Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya gana da shugaban ƙasar China. A kuma labaran za ku ji cewa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya isa Sokoto domin murƙushe 'yan fashin daji. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Benjamin Netanyahu ya soki Birtaniya kan daina sayar musu da wasu makamai. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Aisha Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 4 ga watan Satumbar shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. A ci gaba da ziyarar da yake a ƙasar Sin wato China, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar Sin a jiya Talata. Ganawar ta wakana ne a Beijing, babban birnin ƙasar ta Sin. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun Shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce shugabannin biyu sun amince da ƙara ƙulla dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu zuwa matakin amintaka. Ya ƙara da cewa akwai damarmaki sosai a Najeriya kasancewar ta ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka wanda kuma ke da ɗimbin matasa da za su taimaka wajen ciyar da tattalin arziki gaba. Tinubu na ziyarar ne a ƙasar Sin domin halartar taron bunƙasa hulɗa tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasar Sin. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata zargin da ake na rashin jituwa da ke tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, inda ta bayyana cewa dangantakar tsakanin shugabannin biyu na nan da ƙarfinta. Babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa ga mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nwabata ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a bikin cika shekaru 58 na mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Nwachukwu ya bayyana zargin a matsayin makirci mara tushe waɗanda ba su nuna gaskiyar lamarin a Aso Rock. Sanarwar ta jaddada cewa Shettima wani muhimmin ɓangare ne na gwamnatin Tinubu, inda yake baiwa Tinubu cikakken goyon baya da kuma ƙwarin gwiwa. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan wato NLC ta zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da karya yarjejeniyar da suka ƙulla kafin sanar da ƙarin farashin man fetur ranar Talata. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a yammacin jiya Talata ta ce ɗaya daga cikin dalilan da suka sa suka amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi a watan Yuni shine ba za ta ƙara kuɗin man fetur ba. Ƙungiyar ta bayyana ƙarin a matsayin abin takaici kuma mai ban haushi. Da safiyar jiya ne dai kamfanin mai na NNPCL na gwamnatin tarayya ya sanar da sauya farashin daga naira 617 zuwa naira 897 kan kowace lita, abin da ya sa 'yan Najeriya da dama suka nuna ɓacin ransu. Aliko Dangote ya sanar da cewa da zarar kamfaninsa ya kammala wasu muhimman abubuwa da kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPCL, man fetur ɗin kamfaninsa zai shiga kasuwa. Hamshaƙin ɗan kasuwa ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai a jiya Talata, biyo bayan ƙaddamar da kason farko na man daga matatar kamfanin mai ganga 650,000 a kowace rana. Dangoten ya tabbatar wa 'yan ƙasar nan cewa za su iya sa ranar samun man fetur mai inganci da daɗewa. Dangote ya jaddada fa'idar tattalin arziki da ayyukan matatar kamfanin ke da su, inda ya bayyana cewa za ta taimaka wajen farfaɗo da masana'antun ƙasar nan tare da daidaita darajar naira da kuma taimakawa wajen rage hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa. Matatar man Dangote da ke jihar Legas ta dala biliyan 20 ta fara aiki a watan Disamban da ya gabata. Ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Matawalle tare da babban hafsan sojin ƙasar nan Janar Christopher Musa sun isa jihar Sokoto domin ba da gudunmawa wajen murƙushe 'yan fashin daji da ke addabar yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne da ya baiwa ministan da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan umarnin mayar da ayyukansu zuwa Sokoto bayan ƙaruwar ayyukan 'yan fashin daji a baya-bayan nan. Duk da dai ikirarin da gwamnatin ƙasar nan ke yi na cewa tana samun nasarori wajen yaƙi da matsalar tsaro da ake fama da ita a sassan ƙasar nan da dama, har yanzu dai ana ci gaba da samun ƙarin hare-hare. Daga ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce shawarar Birtaniya ta dakatar da sayarwa da ƙasarsa wasu makaman abin kunya ne. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da Sakataren Tsaron Birtaniya ya tsaya kai da fata cewa Birtaniya za ta ci gaba da kasancewa ƙawa ta ƙut ga Isra'ila, inda ya shaida manema labarai cewa tsaron Isra'ila ba zai raunana ba ta hanyar dakatar da sayar da makamai kaso 30 daga cikin 350. Ministocin sun ce za a iya amfani da makaman a Gaza wajen keta ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Sai dai kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Birtaniya ta ce matakin da aka ɗauka bai taka kara ya karya ba. Sauran sun yi kakkausar suka dangane da lokacin da aka sanar da dakatar da sayar da makaman, wanda ya zo daidai da ranar da ake binne mutane shida da Hamas ta yi garkuwa da su, waɗanda aka samu damar mayar da gawarwakinsu gida a makon da ya gabata. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labaran kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban ƙasar Sin, wato China. A kuma labaran kun ji cewa ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Matawalle ya isa Sokoto domin murƙushe 'yan fashin daji. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soki Birtaniya kan daina sayar musu da wasu makamai. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotannin labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura. Bisalam.